Kafa kai ta yi ta kurɓe. Da wannan gara ruwa ma wallahi, ban ji komai ba ni kam. Ga kofin, na gode. Ta fito tana tunano ɗumamen tuwon dawa da kokon Inno. Da yanzu a gida take da ta manta da ta karya. Da yanzu a gidansu ne miyar tuwon rana ne akan wuta. Amma a nan wai yanzu ne ma aka ɗaura girkin safe, ba za ta iya ba. Gara ma goben ta yi ta koma gida kafin yunwa ya mata illa. Falon ta koma ta zauna ta fara kallo, sai dai sam ba ta jin daɗin kallon. Ɗaki ta nufa ta tarar da Lubna har ta yi barci. Tsaki ta ja a hankali, a zuci kuma ta ce barci asara. Ganin ba abin da za ta yi ya sa ta koma kan kujerar cikin ɗakin ta kwanta. Hannunta riƙe da ciki. Juyi kawai take na rashin sabo da kwanciyar, ga kuma uwar yunwa. Ji take kamar ta ƙwala ihu ko duk mutanen gidan za su tashi. Idan ba iskanci ba a ce duk barcin da aka yi da daddare bai ishi mutum ba sai ya sake komawa. Ba ta fatan ma ta yi dogon zama a irin wannan wajen da yunwa zai yi ajalinta. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Hajiya ce ta sha ado kamar za ta gidan biki. Jin buɗe ƙofar ya sa Abulle ɗagowa, a'a ashe ɗiyar tawa ta tashi, yaya jikin naki? Na jima da tashi, na ji sauƙi, ina kwana, lafiya, yaya ƙarfin jikin naki? Da sauƙi ta bata amsa a fili, a zuci kuma ta ce ina wani ƙarfin jiki ban sanya mu ciki komai ba. Allah ya ƙara sauƙi, amin. Har ta juya za ta fita ta juyo ta ce ki tashi antinki ku zo ku ci abinci. Ga babanki ma ki zo ku gaisa, jiya mun je asibiti da shi kina barci. To, ta ba ta amsa ta je har gaban gadon ta miƙa hannu ta bubbuga ƙafafuwanta. Idanuwanta ta buɗe, ganin ta tashi sa ta faɗa mata saƙon Hajiya. Na ji, ki je sai na yi wanka, sannu kifi, ta miƙe ta bar ɗakin. Fitowarta ma ba kowa a falon, tunani take ina shi mai gidan yake da za ta gaishe shi. Ita ba ko ina ta sani a cikin gidan ba. Kicin ta shiga ta tambayi su Lantana, ita ta fito ta nuna mata wani ƙofa da zai kai ta har ɓangaren Alhajin. Dogon lungu ne da ya sha simintin bature, ta yi samɓal. Ta miƙe ta fara tafiya tana kalle-kalle, zuciyar ta fal tunanin irin kayan more rayuwar da ke gidan. Su kuma suna can cikin karmami. Bata yi aune ba sai ji ta yi santsi ya kwashe ta ya tuma ta da ƙasa. Take ta baje a wajen ta yi zaman 'yan bori. Sakamakon goge wajen da aka yi bai gama bushewa ba. Rintsa idanuwanta ya har da ɗan guntun hawaye. Ta shiga shashafa ƙunƙuminta da ta buge a jikin garu. Sai da ta ɗau tsawon mintuna 10 a zaune kafin ta shiga yin rarrafe zuwa wajen su Hajiyar. Ba ta yarda ta miƙe ba, sai da ta isa wani babban ƙofa sannan ta tashi tsaye. Aljannar duniya, gida a cikin gida. Shi ne abin da ta faɗa a zuciyarta lokacin da ta kutsa kai cikin babban falon. Sallama ta gami da kalle-kalle. Shigo mana Zainab, Hajiya da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta faɗa bayan ta amsa sallamar. A hankali take tafiya don gudun sake afkawa gidan jiya. Tana jefa ƙafar ta kan tattausan kafet ɗin da ke baje tsakiyar kujerun. Ta yi saurin janyewa don laushin ya yi yawa. Tsoro take kada ta kuma jefa ƙafar ta lume da ita. Da sauri ta tsugunna a wajen tana faɗin ina kwana baffa. Lafiya lau ɗiyata, ashe ta girma. Taso a ƙasa ki hau kujera ki zauna. Yaƙe ta ce a nan ma yayi. Ki saki jikinki, nan ma gidanku ne, maza taso. Kamar ta kurma ihu haka take ji, gani ta yi kamar lumewa ƙasa za ta yi idan ta sake hawa kan wannan abu mai gashin. Ƙara matsowa ta yi ba tare da ta hau kan kafet ɗin ba. Ke dai Zainab akwai ƙauyanci, a ce mutum da gidansu ya riƙa abu kamar wani baƙo, cewar Hajiya. Dariya Alhajin ya ce za ta ware ne ai sai a hankali. Yaya jikin na kin ci abinci dai ko? A'a, yanzu za mu ci. To maza a je a karya kafin a zo a bani labarin mai ludaya. Da sauri ta miƙe ta fita. Tana fitowa ta gurfana ta hau rarrafe. Ke meye haka? Ta ji tambayar daga sama ba tare da ta ji tahowar mai tambayar ba. Da yake kan tana sunkuye a ƙasa. Ganin Afrin ya sa ta magana. Sulewa ne ɗazu. Dariya ya saka ce sai ki riƙa tafiya kina kula, ya wuce ya bar ta. Ji mugu, ba ma sannu zai min ba sai wani irin kula. Kulo, ta ci gaba da rarrafawa har ta baro wajen. Ta iso babban falo. Tana zuwa ƙofar wajen ta miƙe ta shiga. Wajen da suka ci abinci jiya ta wuce ta tarar an ajiye musu komai na karyawa. Sai dai ba kowa a wajen. Daga zamanta zuwa yanzu ta yi tsaki ya fi a ƙirga. Ga dai kwanukan abinci amma ba masu cin. Ga yunwa ga takaicin rashin zuwan masu gidan. Ganin ta ɗau lokaci tana jiran su ba su zo ba ya sa ta fara kokawa da kula. Duk wani dabara da za ta yi don ya buɗu ta yi amma ya ƙi buɗewa.
Ganin haka ya sa ta haƙura ta koma ta ci gaba da zaman jira. A tare suka fito daga gefen Baffan suna kwasar dariya. Kallon su Abulle ta take ta ji wani takaici ya ƙara rufe ta. Ji ta kamar ta je ta shaƙe su. Har suka iso wajen suna dariya. "Baki ci abincin ba?" Afirin ya tambaye ta. Kallon takaici ta yi mishi, "Ban ci ba, ɗan rainin hankali da uwar kai kamar umarin kiyashi." A fili kuma ta ce, "Me yasa?" A kufule ta ce, "Ban iya buɗe kwanukan ba." Buɗe mata yayi ya bata faranti ta ɗibi dankali da ƙwan. Ikon Allah, wannan uwar mai ai sai ya sa mutum ya yi lisu. Jidda ta yi yadda zai ishe ta, ya haɗa mata shayi ya miƙo mata da biredi. Godiya ta yi mishi ta kalli Lubna da tun zamanta a wajen take danne-dannen waya. Albasa dai bata yi halin ruwa ba, a haka dai za a ƙare. Ledan burodin ta buɗe ta yago shi ta dunƙule ta ɗauko kofin da ta haɗa mata shayin ta danna a ciki. Hannu ta sa ta kwaso jiƙaƙƙen burodin ta hangama baki za ta tura. Hakan ya daidai da sauke kofin shayin da Lubna ta yi daga bakinta. Kamar an ce daga kanki. Sai ko ta ido biyu da kwama talar Abulle. Furzo da ruwan shayin ta tana faɗin, "A'uzu billahi, wannan wani irin ƙazanta ne don Allah." Ta miƙe da shirin barin wajen. "Sista, ba dai kin ƙoshi ba?" Afirin ya tambaye ta. Jiyowa ta tana faɗin, "So kake in yi amai ne? Dubi wani gwale fa da yarinyar nan ke yi." Ta juya ta bar wajen. Galla mata harara Abulle ta yi har da wani korar a'uzinta. Irin ga sheɗaniyar nan, idan kin ga dama har yau ma kada ki kuma cin abinci. Har wani sitta ko sittin ne kai ka ji wajen. Ta ci gaba da cika cikinta. Afirin ruwan shayi kawai ya haɗa ya sha da wainar ƙwai ya miƙe ya bar wajen. Kallo ta bi shi da shi mai cike da mamaki. Har yaushe wannan ɗan ruwan shayin zai ɗauki mutum? Ga abinci nan a wadace ba za su sake su ci ba sai a dangwala a tashi. Shi yasa ko kaɗan ma ba su da wani ƙiba. Wannan kyakkyawar iska aka yi zai iya awon gaba da su. Juyowa ta ta ci gaba da cin abincinta. Tana mamakin yawan abincin da aka ajiye ba masu ci. Wannan kan almubazaranci ne. Wataƙila don ba su san wahalar noma ba ne shi yasa suke haka. Tattaro sauran sanyayyen dankalin da ƙwan da ya rage a kan farantin ta ta haɗe waje guda ta dunƙule ta kai baki. Tana tauna daɗi na shigarta. Bakinta cike ta ce, "Garin daɗi na nesa. Wani ya zo Jinjin bai ga mota ba." Su Inno ana can ana gwagwarmaya da ɗumame. Ta kurɓi ruwan shayin bata bar wajen ba sai da ta tabbatar da cikinta ya gama cika gaba da baya. Juyi kawai take a kujerar falon tun tana iya zama har ta gaji ta kwanta. Gashi kwanciyar ma duk ya ishe ta. Wannan wani irin gida ne haka, ba fita ba aikin komai, duk jikin mutum ya yi ta ciwo sai aikin zuba ma kwalba ido, kana ganin masu jajayen kunnuwa na ta gwalaban magana. Tsaki ta ja. Lubna da ke zaune kan kujera tana danne-danne a waya ta ɗago ta kalle ta. Ta sake mai da kai ga waya. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ke, ki ɗauko min ruwa a firij." Waige-waige ta shiga yi bata ga kowa ba kenan ma da ita take. Ita ce ke lalle wannan 'yan rainin hankali. Rainin wayonta ya wuce inda take tsammani. Juyawa ta ta bata baya. "Wai baki ji mai nace ba ne ba?" Ta yi tambayar. Shiru ba amsa. "Zainab, wani salon iskanci ne haka? Ina yi miki magana kin yi banza da ni." Jin ta kira sunanta ya sa ta juyowa tana faɗin, "Ji ne kin ce ke a iya sani na Inno da Baffa Zainabu suka raɗa min, wanda wasu ke kira na da Abuwa, Abulle a garin Jinjin kuma Zainabu. Kin ga ko ai ba lallai in san da ni kike yi ba." Kallon mamaki ta bi ta da shi, lalle yarinyar nan ba ta da kunya. "Idan ba da ke nake yi ba da wa nake yi? Za ki tashi ko sai na ɓaɓɓalla ki?" Kallon sama da ƙasa ta yi mata ta ƙare mata kallo tsaf. Wai ɓallawa, Allah na tuba, ai ko dusa nake ci wuce nan. Ya san damƙa ɗaya na yi miki sai kin gane kuran ki renon dawa ce ni. A fili kuma ta ce, "Zan karɓo miki da gudu ma." Ta miƙe ta bar falon. Inna Talla da ‘'yan uwanta sun yi cigiyar Hamisu har sun fara gajiya ba labarin shi. Yau kwana 5 kenan da tafiyar shi. Tun tana kukan fili har ta dawo na zuci. An shaida mata ya tafi garin Jinjin lokacin da ta sa a yi mata cigiya a tasha. Duk wanda ta ji zai je garin Jinjin saƙonta baya wuce a sanar ma Hamisu ya dawo gida. Duk wanda ya dawo ce mata yake yi bai gan shi ba. Sosai ta tashi hankalinta. Lokaci guda duk ta zabge ta fita hayyacinta. Ganin halin da take ciki ne ya sa wani ƙanin ta Garbati ya tafi da ita garin su Ɗan Kurma. Ƙauye ne sosai, ga ƙauyanci har ya fi na Mailudaya. Tafiyar awa 10 za ka yi daga Mailudaya zuwa Ɗan Kurma. Su Inno shirye-shirye ake ta yi ba ji ba gani. Haka ma gidan mai anguwa ana ta shirin tarbar sabuwar amarya. Yayin da galibin 'ya'ya da jikokin mai anguwa ke ji kamar su kama shi da ran shi su jefa shi cikin tukunya. Su gangama mai wuta ya mutu ko su cakuɗa mishi abincin shi da shinkafar ɓera ya mutu kowa ma ya huta. A fadar mai anguwa ma tawagar ta kasu biyu. Tawagar da ta fi rinjaye suna tawagar ƙin auren Abulle da mai anguwa. Tawagar amincewa kuwa ba su fi a ƙirga ba.
A hankali take tafiya a kan simintin Bature gudun kaiwa ƙasa irin na ɗazu, har ta isa ƙofar ɗakin. Buga ƙofar ta shiga yi, daga ciki aka tambaya da waye? Ni ce Abulle. Tasowa ya buɗe ƙofar. Yaya ne? Ya tambaye ta. Cewa aka yi in karɓo ruwan sha a wajenka. Kallon rashin fahimta ya yi mata, ruwa a wajena kuma? Duk gidan nan a ce ba ruwa sai an aiko ki wajena? Waye ya aiko ki? Ta a baki ta ita ma tana tunanin kinibibi irin na waccan mai kama da takardar. A ce duk ruwan gidan ya gagare ta sha a na wajen firij. Ni ma shi na gani. Akwai ruwa a gida amma wai in karɓo mata a wajenka. Tsaki ya ce wai waye ne? Labano mana. Labano kuma waye haka? Ya tambayar cikin rashin fahimta. Kallon rashin fahimta ita ma ta yi mishi, Labano ta gidan nan mana. Ko akwai wata ne? Dariya ne ya kubce mishi da ya gane ashe wai Libna take magana. Dariya yake ta ƙyaƙyatawa, ita kuwa ta gama ƙuluwa. Haushi duk ya cika ta. Ba abin da ta tsana kamar a tasa ta gaba a yi ta doka dariya ba dalili. Juyawa ta yi cikin fushi za ta tafi. Da sauri ya biyo ta yana kiranta, Zainab. Tsayawa ta yi kafin ta juyo, fuskar ta a haɗe. Me? Yi haƙuri. Da fari ban fahimci wa kike nufi ba. Ke a baki ta irin kai ka sani ɗin nan. Je ki ce mata zan kawo mata, kin ji? Juyawa ta yi ta ci gaba da tafiyar ta ba tare da ta bashi amsa ba. Ganin ta shigo ba ruwa a hannunta ya sa ta tambaya, ina ruwan da ce ki ɗauko min? Ya ce in je zai kawo. Kallon rashin fahimta ta yi mata, shiwa? A firij. Tsaki ta ja sannan ta ce kin taɓa ganin firij ya yi ƙafa ne ko kuma ya yi baki da har zai ce miki je ki zai kawo? Kallon ta ta ce dama a firij ɗin kurma ne. Na ga kullum yana ma. Kafin ta ƙarasa maganar sai gashi ya shigo yana faɗin Anti Labano ga ruwan. Yauwa gashi nan ma kin ji yaya yana magana, cewar Abulle. Ya matsa fuska ta, me kuma wani Labano? Baki san Labano ba? Ya tambaye ta lokacin da yake zama kan kujera. Ban sani ba, sabon sunanki ne da Zainab ta raɗa miki yau. Tsaki ta ja cikin jin haushi, harara ta galla ma Abulle tana faɗin wannan ba ta da saiti. Dan iskanci sunan nawa ne za ta kira da sunan wani ƙasa. Dariya shi kam ya sake kwashewa da shi. Ke kin cika masifa wallahi, yarinyar da bata iya ba dan ta kuskure ai gyara za a yi mata ba wai a yi mata masifa ba. Ko ma dai me ku kuka sani da Allah ni ba ni ruwana. Ta faɗa tana faucewa. Kya ji da shi dai masifatu. Allah ya so gobe ma zan bar muku gidan ki ci kanki. Cewar Abulle ta juya ta fita. Wai gurin ka ta je karɓar ruwan ne? Dama ba waje na kika aiko ta ba. Duk ruwan da ke gidan nan in kasa sha sai na wajenka. A firij fa na ce ta ɗauko min. To ai a wajen firij ɗin ta je karɓo miki. Ban gane ba, sunana ne a firij ɗin wai. Dariya ta sa shi ma ya taya ta. Kowa yana kiran sabon sunan kowa. Bakin gate ta nufa wajen Ɗayyabu mai gadi. Yana hango ta ya wangala baki yana dariya don ya san yau zai sha labarin Mai Ludaya har ya ƙoshi. Abulle Abulle mutan Mai Ludaya sai kuma ga ki a Jinjin. Ya faɗa yana tura mata farar kujerar roba. Bayan ta zauna ya ce yaya kika ji Jinjin ɗin? Ba daɗi. Zaro ido ya, ba daɗi kuma? Birni ne fa. To ina daɗi a nan dan Allah, an jibge mutum waje guda kamar kayan wanki. Daga barci sai kafa ma kwalba ido. Dariya yi, wato dai kin fi gane ki yi ta je ka dawo ko? I mana. Zama waje ɗaya ai haɗari ne gaskiya kan, musamman ma ga wanda bai saba ba. A to ni waje ma nake son leƙawa. A ya haka kuwa, ke da yake baƙuwa idan na barki kika fita ai ba kanta. Yasin ba nisa zan ba, yanzu zan dawo. To ai rana yayi, ki bari zuwa anjima, yanzu za a yi sallar azahar ne. Dan Allah Baba Ɗayyabu ka bari na leƙa, yanzu zan dawo. Jin ta girmama shi yasa ya ce to iyakar ki bakin layin nan, yanzu ki dawo. Yauwa dai na gode. Ƙaramin ƙofar da ke jikin gate ɗin ya buɗe mata har waje ya fito ya nuna mata hanyar ƙarshen layin. Tana zuwa kuma ta juyo ta dawo. Godiya ta ta ɗau hanya. Sunkuyawa ta ta tsinci duwatsu tana tafe tana ciccilla su sama. Ta zo wucewa wajen wani masallaci da ke jikin wani gida ta ga wani mai sai da gauta a tsugunne, har ta wuce sai kuma ta dawo. Malam, nawa kahin gautar? 50 da ta 100. Ta nuna ɗayan tiren da ba mai ita, su kuma wa'innan ɗin fa duk kuɗinsu ɗaya, mai ita ya zaga makewayi ne yanzu zai fito. Amma ni ₦20 nake so. Ta kwanto a bakin zaninta. To kawo mana sai a ɗibar miki, da gani ai ke ma tamu ce daga gida kike. Dariya ta ce kai ma ɗan mai ludaya ɗin ne? A'a, bugawa nake. Tab, ban taɓa ji ba. Ni ma ban taɓa jin naku ba. Ya faɗo lokacin da yake miƙa mata. Sai da ta ƙirga ta ce ƙwara fa huɗu ne. I, tab, can kam sai dai mu je mu tsinko. Nan kuma ɗan wannan wai 20 ta faɗa tana tafiya. Tana barin wajen sai ga Hamisu ya fito daga magewayi. Ai kawai mu yi alwala kawai mu yi sallah sai mu wuce, cewar Hamisu. Kawai ba abokin tafiyar tashi ya bashi amsa. Tana tafi tana cin gautarta har ta isa bakin hanya, sai da ta tsaya ta kalli motoci da babura masu wucewa sannan ta juyo. Ci gaba da wurga duwatsunta sama ta yi tana cafkewa. Wani gini ta hango da aka fara ba a gama ba.
Aka mai da shi wajen zuba shara. Hango kwalayen sabulai da robobin mai da kwalaben turaruka da ta yi kan bolar ya sa ta nufi wajen. Leda ta nema babba ta taƙarƙare, Allah ya taimake ta bai yage sosai ba. Ta hau tsintar kwalayen sabulu mai hoton mata da robobin mai da kwalaben turaren da ba su fashe ba. A ranta tana hango yadda za ta jera su a cikin kwabet ɗinta. To masu saurare, bari mu.